Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu nan muka samu wasu manya-manyan rahotanni dangane da wayannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka. Inda wasu da yawa sun tabbatar da wata kyakkyawa alaka tsakanin wato wannan jaruma da kuma wato wani babban darakta. Inda ya kai ga cewa an zo kamar za a yi wani sabon series film, wanda kuma series film ɗin ba wani wato babban series film ba ne. Sai dai wato wannan baiwa Allah tana nema ta yi over acting, inda kuma kowa ya riga ya tabbatar da cewa laifin daraktan ne, inda ya kai ga cewa ya sa ta ta kwanta a gaban wato mota da niyyar cewa idan aka to za a yi kamar an buge ta, amma kuma ba buge ta aka yi ba. Sai dai an samu matsala wajen ganin cewa wajen lokacin da aka taho da wannan mota, a daidai lokacin da za ta kauce an samu matsala inda mota ta ki kaucewa, inda daidai lokacin wato kamar za a iya cewa matsala aka samu kamar ɓangaren wato birki ko kuma ɓangaren totur, domin a da aka zo daf da ita aka samu wata gagarumar matsala inda aka mangaje ta kuma aka dake ta, inda duka ba na wasa ba. Inda ba ji ba gani a lokacin aka taso wato hannu baka hannu ƙwarya, inda aka ɗauke ta sai gadon asibiti, inda wasu da yawa sun yi tunanin cewa ma Allah ya yi mata rasuwa, domin a lokacin ta faɗi ta suma. Inda sai bayan an je gadon asibiti an samu wajen awanni 10 zuwa 12 a wannan lokacin ta farfaɗo aka san halin da take ciki. Inda shi kansa daraktan hankalinsa ya yi matuƙar tashi, shi ma kansa wato jarumin da ya aikata wannan abu shi ma hankalinsa ya yi matuƙar tashi, domin kowa ya riga ya yi tunanin cewa wannan baiwa Allah ta riga ta mutu. Sai daga baya aka gano cewa wato bata mutu ba, inda ta ji jiki ne kuma ta sha wahala. Sai dai iyayen wannan baiwa Allah sun shigar da ƙara, inda suka nuna cewa ba za su taɓa yadda ba dangane da wannan abu da aka yi wa wannan 'ya tasu. Inda suka ce dama ai sai da aka zo aka ɗauke ta wato amana, kuma inda aka ɗauke ta lafiya za a dawo da ita lafiya. Kuma sai da aka yi rubutu shi kansa daraktan ya sa hannu, sannan iyayenta suka sa hannu, sannan ita kanta yarinyar ta sa hannu. Sai dai wasu da yawa sun tabbatar da cewa babu ta yadda za a ce ba jarumin yana sane ya aikata wannan abu ba, domin majiya mai ƙarfi ta tabbatar da cewa tun kafin a fara shirin wannan fim wato dama akwai wata kamar tsama tsakaninta da wannan jarumi. Inda jarumin kamar ya furta mata wata kalma ne ta kamar soyayya, amma baiwa Allah bata amince ba, inda jarumin ya yi ikirari a gaban mutane inda ya ce za ta gani kuma ba zai taɓa haƙura ba. Sai kuma bayan an zo wannan akatin wannan abu ya faru, inda iyayen sun yi matuƙar daga magana, inda magana ta yi tsamari, inda kuma ta riga ta je kotu. Sai dai ita kanta yarinya ta fito social media kuma inda ta kira daraktan har ma da producer da jarumin, ta ce ita fa ta riga ta yafe komai, komai ya riga ya wuce. Sai dai su kansu iyayen sun ce ba su haƙura ba. A taƙaice dai wato wannan jarumi da wannan darakta wato suna hannun hukuma, inda suka ce sun yi bincike mai kwari dangane da dalilin da ya sa wato aka aikata wannan yarinya mummunan abu, tunda an riga an ganta kamar sabuwar jaruma ce ita. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin yadda za ta kasance da wannan jaruma da kuma wannan jarumi har ma da wannan darakta. Shin wannan series film zai ɗore, zai ci gaba da aiki, ko za a dakatar da shi? Shin iyayen za su haƙura ko ba za su haƙura ba? Sannan wannan baiwa Allah tana da laifi ko kuwa jarumin ne yake da laifi?